Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna.
Kamar dai na ga abin da ke faru ni, yaran da kuka kamo jiya, cikinsu akwai yaro ɗan ƙanina. Shine na biyo sawu na zo gunka neman alfarma, don Allah don Annabi a taimaka a bani belin shi.
Wato malam, gaskiya ne mamaki. Yanzu kai da Allah ya ɗora wa nauyin ilmantar da al'umma, ka nuna musu fari, ka nuna musu baki. Amma kirikiri yaran nan an kama su red handed da kayan shaye-shaye, ba shari'a kai musu ba. Bincike ya nuna ɗan mata waɗanda suke bi ta waɗannan hanyoyi ba tsira suke ba ta hannun waɗannan yaran. Baya ga sace-sacen kayan mutane. Duka wannan akwai shaida wacce an kai kotu za a iya hukunta su akan wannan abu. Amma kuma malam, ka taso ka ce wai kana neman alfarmar a baka belin wanda mai laifi ne shi.
Turan kai da ya za a yi? Ai yaron yanzu ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Kuma mu a tunaninmu muna ganin yawan aka ce kun kakkamo yara irin wannan. Ku kanku in babban ya zo a matsayin yana da wa'anda za su karɓi ba, sai ku da in aka muku da su sai ku da saboda haka ni dai ka taimaka a yi man alfarma, wannan yanzu shi ne na ƙarshe. In Allah ya da ba za a kuma ba. Za mu iya yanda za mu yi.
Haka ta malam. Zancen idan an kama mai laifi ma wanda suka zo neman beli an samu madafa, an kuma ba a zo ba za mu damu. Wannan ba gaskiya ba ne. Hukuma yadda ta je ta kamo mai laifi, ita take da dama, ita take da yanda za ta ci da shi, ta shayar da shi, ko da ɗansa ko babarsa ko wani ɗan uwansa bai zo ba, za a kula da lafiyarsa, a ba shi abincin da zai ci har lokacin da zai kai a kai shi kotu. Ka gane wannan? Ba 'yan sanda ba suna nufin a za su yi relying akan wanda ya zo beli ko na ba. Kuma yanzu malam, kai ɗin nan karo nawa kana zuwa idan yaron nan ya yi wannan laifi irinsa, ka zo ka nemi alfarma a yi maka. Amma gaskiya a halin yanzu laifin ya kai bigiran da alfarma da zai yi maka. Dole yaran nan sai sun isa kotu, sun je gaban alkali, alkali ya yi musu hukunci daidai da abin da suka ainihin aikata.
Yanzu kana ne ba za ka bana ba za ka yi ma alfarma ba kenan ko? Ba za ka yi ma alfarma ba. Ka dubi tsaba ido na ka ce ba za ka yi ma alfarma ba ko? To shikenan, nagode.
To masha Allah.
Nagode. Tashi lafiya.
To madalla. Wai mutumin da Allah ya ɗora masa nauyin wayarwa da al'umma kai, malami, kuma wai shi ne zai yi zagi da rashin gaskiya. Sauki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya. Na gari?
Ya aiki?
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Masha Allah. A mai girma DPO, wato na zo ne na gabatar da kaina.
Masha Allah.
Suna na Honorable Nijashi. Ni ne mai neman takarar kujerar majalisa ta wannan ƙaramar hukuma. To sai na ga ya dace in shigo a gaisa na gabatar da kaina.
Alhaji, wato mutane ne muke mantawa dama ai. Ai tsakanin al'umma da ɗan sanda ai abokan juna ne.
Na'am.
Ɗan sanda abokin kowa. Kyautuwa a ce idan ka je unguwa ka sai fili a gurin ka gina gida, to kai ƙoƙarin sanar da kanka da iyalinka da 'yan sanda don su san cewar kai mazanin wannan guri ne. Mu ne duk ba mai wannan abin yayi daɗi.
To, alhamdulillah, na ji daɗi da wannan kalamai naka mai girma DPO. Kuma duk da haka, godiya nake yi. A ka san ita rayuwa yadda take.
Gaskiya ne Alhaji. Na gode ƙwarai wallahi.
Wannan ba sai
Alhaji, wannan ai zuwan ka dai in kai ba wata buƙata ka mun ba, bari da zaka bani wani abu. Kuma ko da buƙata ce ai bai dace kai mun
Ofisa, ka san shi an ce ba a mai da hannun kyauta baya.
Ko? Kuma alheri shi danko ne, baya faɗuwa ƙasa banza. To duba da waɗannan abubuwan, koda da buƙata wadda za ta iya zuwa koda daga baya ne, kaga alheri ya riga buƙatar zuwa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Wato akwai waɗansu yara abokan aiki na wanda muke ɗan tafiya mana kamfen da su. Wanda Allah cikin ikonsa aka kama su aka kawo su wannan police station naka. To shine na zo idan da hali ina so don Allah a bani belinsu.
Shi yasa ka bani wannan abu. A malam, wa'annan yaran ra'ayin ainihin mun kama su da kayan laifi da aikata laifi. Babu abin da a duniya zai bar mu ba mu dangana su da alkali sun je sun girbi abin da suka daɗe suna shuka al'umma ba. Saboda bai dace a ce wannan kana da wani buƙatar ka kawo mun kuɗi dan bi neman biyan buƙatar kanka ba. Wannan ba tsari ba ne. A matsayinka na shugaban al'umma wanda zai jagoranci al'umma either da a local government ko state ko federal, hakkinka ne ka nuna mutane nan za ku bi, a kar ku bi nan, nan za ku bi. Amma imagine wannan karin sai ka tarar da ku ne kuke zuga 'ya'yan mutane, ku ba su abin sha, ku ba su madoki ko abin sare mutane, su je suna yi wa mutane rashin mutunci. Kuma very much unfortunate idan an duba a ciki kaf babu 'ya'yanku. Abu na biyu, bai dace a ce kana ɗaukan tarbiyya mara kyau kana ba wa wani yaro, ka ɗauki kuɗi ka bashi shiga rediyo ɗan shekara 20 ya shiga ya zagi ɗan shekara 60 a rediyo. Wannan ba mutunci ba ne. Alhaji, bari in gaya ma, idan kana tunanin wannan teburin zai maka wannan maganin, to wannan teburin ba zai maka wannan maganin ba. Zan ɗauki kuɗinka. Kuma idan ka yadda ka sake dawowa da irin wannan magana a nan, to abin da za a yi wa waɗannan yaran kai ma za a yi ma. Domin duk mutumin da zai ɗauki makami ko ya ɗauki wani abu na illata mutum ya bawa mutum don kawai amfani da shi don biyan buƙatar kansa, da shi mai aikata shirin da shi da wanda ya bashi duk ɗaya suke.
Haka ce ko ofisa?
Exactly.
To, ni kuma ina roƙon Allah wannan matsayi na wannan mukami da muke nema. Allah ya tabbatar min da wannan matsayi.
Idan ya ba ku, ni kuma sai ka hana ni kasa tattasai da tumatiri a cikin kasuwa.